بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. Sunana Yakubu Yahaya, ni mutumin Katsina ne a arewacin Najeriya, kuma ni mabiyan makarantar Ahlul Baiti ne alaihi salatu wassalam. To shi ziyarar Imam Hussein alaihi salam da sauran a'imma da bayan Allah, abinda ake ce ma daura ruhiyya, kamar cajin batir ne. In shekara ta karrabo sai ka ga batir yana ƙoƙarin ya sauka, amma aka zo nan sai ya cika, sai kuma a koma a yi ta abin da ake yi, an samu ƙarin ƙarfin ruhi da kuma wato ainihin basira da gane ma abin da ya kamata mutum ya yi. Wannan kenan. Shi ba da za a yi hana kare ya haushi. In ka ce kare kare ya haushi, to tasbihi zai yi ko? Na'am, akwai ayan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kaga shi kare ma tasbihi yake in an sa shi cikin wannan shay'u din. Amma su sun saki hanyar zama shay'u din ma na shay'iyya ballantana. Saboda haka shi kashin kansa shi wahabiyanci jarima ne, jarima aqadiyya, ma'ana wanda ta shafi tauhidi, jarima ce ta tauhidi. Don ana rusa tauhidi ne, ana rusa tauhidi, ana rusa wato ainihin ingantattun sifofin Allah da annabawa da ma sanin darajar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi wahabiyanci kashin kansa laifi ne, laifi jarima ne, ma'ana babban laifi. Ko ba ka lura ba? To kamar na ce kuma bayar da aka hana kare ya haushi, har gara haushin kare in yayi tasbihi yake yi. Amma shi ba wahabi kawai yana biyan bukatan wanda bai ma san wa yake biya ma buƙata ba, don yana ma wani aiki ne. Wannan shine tabbataccen abu wanda suka sa shi sun sani, waɗansu ɗaiɗaikun su manyan su sun sani, mu kuma dama mun sani. So haushin su da suke da propagandan su bai hana al'amarin ya ci gaba ba. Al misali kamar jiya Talata, duk faɗin yankin arewacin Najeriya da ma kudancin ta, duk inda yan uwa suke na tafi wannan tafiya ta gwagwarmaya ƙarƙashin jagorancin Zubair Zaki Hafizahullah, za ga cewa duk an fita dubun dubata wanda ya linka na bara. To kaga propaganda ba ta yi ba. In ma kuɗi aka karɓa, ya kamata a maida masu kuɗi kuɗin su, dai buƙata ba ta biya ba. Kuma an dinga ganin ci gaba kenan, banda ƙananan yara ga sunan muna da su, wasu na ciki, wasu na goye, wasu na jaye, wayansu kuma yanzu suke tasowa. Zuwa yanzu dai da yake mun daɗe a hanya gaskiya, mun kusan kwana 2 a hanya ne, saboda mun zo gaji, saboda haka ko sai muka ga wuri ya ɗan kure, gara mu yi a gurguje. Mun dai samu dama mun ziyarci Imam Hussein alaihi salam da sahabbansa da kuma ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salatu wassalam. Mun kuma samu daman ziyaran Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Daga nan kuma muna niyya insha Allah in mun samu fursa kamun mu koma sake koma Najaf din domin zuwa Kufa da sauran wurare masu tsarki insha Allah. Aka hana shaidan ya aikin sa ne? Hana aikin shaidanu ne. Kana tare da mutum shekara 40, shi bai ce ga laifin da aka yi masa ba, ni ban ce ga laifin da aka yi mana ba, to ina aka samu matsala? Ko ba ni ban fito na ce malam ya yi min laifi ba, shi bai fito ce na masa laifi ba, a ina matsala ta taso? Kaga kenan akwai waɗansu waɗanda su aikin su kenan shine su samar da matsala inda ba matsala. Kuma in ka sa ido da kyau da kyau za ka ga masu irin wannan tallan ko malam ya magana ba su saurare, ballantana ni in ne magana ba sa saurare. Saboda haka su kaman suna wani aiki ne da suka sa kansu ko aka sa su ko suna yi ba san suna yi ba. Wannan uzuri za a yi musu, kawai za a ci gaba da aiki ne. To al'ummar musulmi ya kamata su fahimta cewa akwai alkawali na Allah madaukakin sarki daga bakin manzansa sallallahu alaihi wa alihi cewa duniyan nan ba za ta kare ba sai Allah ta'ala ya tado ɗaya daga cikin jikokinsa wanda za su cika ƙasar nan da adalci kamar yadda aka cika ta zalunci. Wannan abin da muke gani muƙaddima ne, wato so mun taɓi ne na bayyanan wanda da bayyanan sa ne wannan adalci zai cika ƙasa da duniya baki ɗaya.
Ya kamata mutane su daina sauraren wato ainihin masu propaganda ko kuma masu rawa da kiɗan wasu. An lura ai. Yanzu dai a wannan taro na miliyoyin mutane ba wanda babu a ciki. Akwai Ahlus Sunna, akwai Shi'a, akwai Kiristoci ma, akwai Yahudawa, akai duka baki ɗaya. In ma mutum shi ba musulmi ba ne, to insaniya ta haɗa ku. Saboda haka kuma dama shine saƙon Imam Hussein alayhi salam, shine insaniya da tsamar da ɗan adam daga halin da yake ciki da rashin karɓan kaskanci da zalunci. Kuma wannan shine hanyar Imam Hussein alayhi salam. Shi yasa za ka ga cewa da mutum ya zo kusa da wannan makaranta da Ahlul Bait alayhi salam, to shikenan akwai masu sa ido da masu kyara da masu ganin cewa ya kamata a kawar da mutum ko wani mai kama da haka. Wannan dai shine na fata musu al'ummar musulmi za su falka su tuna da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sahihan hadisai wanda suke, in ka duba littattafai na addini zaka ga babin mu'amala yana da yawa, babin ibadati ya fi karanci, amma babin mu'amala ya fi yawa. To su kuma hadisan Imam Mahdi salamu alaihi sun fi hadisan mu'amala yawa. Manzo Allah ya magana da yawan gaske wurare daban-daban, munasabobi daban-daban. So ba abu ne da mutum zai rintsa idan sa ba ya zama kama a kukuturu, ya ji ana faɗa shi ma ya faɗa. Ya kamata ya zama yana da nutsuwa. Sannan ba yadda za a yi mutum ya abin da idan suke gani ya karyata, ba zai yiwu ba. Yanzu ba mutum ba zai ce ƙarfe 10 na dare ne yanzu ba, dole la'asar ce, ba kuma zai ce 10 na safe ba ne. So abin da yake gani ya kamata idan sai ya gasganta masa, zuciyarsa ta yadda cewa wannan shine waƙi'u, kuma ana yadda da waƙi'u. Hatta masu al'amuran duniya, kal misalin aka samu wani soja ya zo ya hambara gwamnati, to sai a ce a mika wuya ga reality, sai a karɓa, dole ba yadda aka iya. Ana yadda da waƙi'u. Ba a son gwamnatin, ba a son wanda ya zo, amma waƙi'u ya sa shi ne, saboda dole a tafi tare da shi. So ya kamata a tafi tare da waƙi'u na Ahlul Bait alaihi salam, insha Allah. To insha Allah, assalamu alaikum.